Wata sabuwar tataɓurza da ke faruwa a cikin garin Birnin Kebbi, inda za ku ji mu da rahoton gogaggen ɗan wasan nan na barkwanci, wato Suleiman Aliyu Marubuci, za ya je gidan gyaran hali, wato gidan kaso ko kuma gidan yari, saboda soyayya. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda rahoton za ya kasance.
Saboda mafi yawancin mutane sun ɗauki gidan kaso kamar gidan masu laifi kawai, kamar gida ne mai muni. Ni kuma na san gidan kaso ba gida ne na mutanen banza kawai ba, akwai mutanen ƙwarai, don akwai annabawa da suka yi gidan yari.
Masu kallon mu da sauraro, kamar dai da kuka gani, muna tare da masanin nan wanda a sananne ga jama'a, wato mai comedy, mai wasan barkwanci, wanda aka fi sani da Suleiman Aliyu Marubuci. Malam Suleiman Aliyu, gashi ka shigo wannan kotu, kuma ga yadda labari ya zo mana cewa To, za ka je gidan kaso?
zan je gidan kaso. Eh, zan je gidan kaso gaskiya, Allahu insha'a. So magana gaskiya, dalili ba laifin komi na yi ba. Asali ma ni na zo na roƙi mai girma alƙali, na ce mishi don Allah ina son ya taimaka min ya kai ni gidan kaso na tsawon kwana 3. Ba komai da kai ni gidan kaso ba, ina so in je can in zauna in yi ibada cikin kwanakin da suka rage masu tsalki, in roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, kuma ya sa shi ya fi zama alkhairi ga al'ummar Najeriya. Sannan ina so in roƙa ma ƙasa ta zaman lafiya. Wannan shine dalilin da zai kai ni gidan kaso.
Me yasa ka zaɓi zuwa gidan kaso, duba da cewa muna cikin kwanaki 10 waɗanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da waɗannan kwanaki 10 a matsayin kwanakin da za a yi ibada kuma ta samu karɓuwa ga Allah Subhanahu wataala? Akwai masallatai, misali babban masallaci wanda ke cikin a garin Birnin Kebbi, Central Mosque, da sauran masallatai waɗanda akwai cikin gari. Me yasa ka zaɓi zuwa gidan kaso?
Saboda mafi yawancin mutane sun ɗauki gidan kaso kamar gidan masu laifi kawai, kamar gida ne mai muni. Ni kuma na san gidan kaso ba gida ne na mutanen banza kawai ba, akwai mutanen ƙwarai, don akwai annabawa da suka yi gidan yari. So don hakan ga na zaɓi gidan kaso ne saboda ina so in je can, in na je can na san babu inda zan na. Ina gidan kason zan zauna in yi ibada iya wadda Allah Subhanahu Wata'ala ya nufi da yi.
To, iya adadin kwanaki nawa ka ɗiba za ka yi?
Kwana 3 na ɗiba zuwa ranar daren sallah, Allahu insha'a.
To, Allah Ubangiji ya gwada mana ka hito lahiya, kuma ya sa addu'o'in da za ka yi su zama karɓaɓɓe.
Amin summa amin, na gode ƙwarai.
A bisa la'akari da muka yi da cewa wannan hukunci dai da wannan ɗan wasan barkwanci ya ɗauka ya yi tsamari, muka yi yunƙurin jin ta bakin tsohon shi, wato mahaifin shi. Kar dai ku manta, kuna tare da tashar IMS Online Television. Bisa ga haka muke roƙo da ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Kuka gani, za mu kawo muku hira ta musamman tare da wani dattijo bawan Allah. Baba, muna son ka gabatar da sunanka ga masu kallonmu da sauraro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum. Sunana Alhaji Aliyu Madugu mai agogo nan bakin kasuwar Birnin Kebbi.
Baba, ko za ka iya faɗa ma masu kallonmu da sauraro alaƙarka da Suleiman Aliyu Marubuci, wanda aka fi sani da comedian, wato mai wasan barkwanci, ya alaƙarka da shi?
Suleiman shi a ɗana cikin ɗana, ina da ɗaya 24, amma shi an na huɗu cikin yarana. Saboda haka an haife shi a Zaria a shekarar 1985.
To baba, kasancewa ka kai ne mahaifi ga shi a Suleiman Marubuci, wanda aka fi sani da mai wasan barkwanci. A gashi yau ya yi wani abin mamaki wanda mutane da yawa suna son su san shin da sanin ka da amincewa ka yi wannan abu. Wannan abu ba komai ba ne illa ya zaɓi zuwa gidan kaso ne domin ya je can ya yi ibada kuma ya yi addu'o'in neman cin nasarar Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya na shekarar 2023. Kana da masaniya game da wannan?
Alhamdulillahi, ya zo ya bani shawara, kuma na gaya mai cewa ai gidan yari ai makaranta ce, saboda haka yana iya tafi, amma ya tabbatar da cewa ya roƙi alkhairi ga ƙasa, kamin roƙa ga ƙasa kuma ya roƙa ma jihar Kebbi takwan, sa'annan ya roƙa ma ƙasa. Kana ji na wannan haka ni ce mishi ya roƙan ma ƙasa, ya roƙan ma jiha zama lafiya, jihar mu ta Kebbi, sannan ya roƙan ma Najeriya baki ɗaya. Sannan ya sani ni ina da jami'a wadda ake kira APC, kuma ban da wani fati in ba shi ba. Saboda haka kamin roƙon ma kowa ya roƙi Allah ya ba jami'ar APC nasara tun daga sama har ƙasa. Ni fata na kenan, kuma ina fatar Ubangiji Allah ya tafi da shi lafiya, ya dawo da shi lafiya.
A ba da jimawa ba masu amfani da kafafen sadarwa na zumunta, misali irin su Facebook, WhatsApp da dai sauran kafafe na yada labarai, suna rubuta cewa babu alaƙa mai kyau tsakanin Suleiman Mai Rubutu, cewa shi comedian, da mahaifi ne. Wai tsawon shekara 10 babu shiri tsakanin shi Suleiman Mai Rubutu da mahaifi. Menene gaskiya?
Na ji magana ka, amma ni ka wallahi ban san awa 10 da an kai ban tare da Suleiman, saboda duk ɗan da ya zama irin Suleiman ga uba, to dan nan wallahi uban ya samu lafiya, ya gode ma Allah. Alkhairin da shi kai wa ƴan uwa da ɗiya da abokan arziki. Kai dai a halin yanzu ina da ɗiya 22, ban san wani wanda ke taimaka mana ya taimaka ba su irin su ba, da ni daga ni har ƴan uwana na ƙauye da na birni. Saboda haka ni abin da kawai Suleiman roƙo, Allah shi ƙara mishi albarka laila wa naharan, kuma duk inda ya shiga ina roƙon Allah shi mishi kariya. Saboda haka duk wanda ya faɗi ƙarya ta ya kuma shi sani, in bai tuba ya koma ga Allah ba, wanda ya ce ba mu da shi, to wallahi sai ai mu na hisabi. Don ni wallahi ya mini kazahi, ya haɗa ni da ɗana wanda yake ban san da wannan ba. Awa 10 ban san na taɓa saba da Suleiman ba, kuma komai shi da mini.
To masha Allahu baba, muna godiya.
To masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. A bisa ga haka muke roƙonku da ku shiga ku ci gaba da mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa saboda ku samu rahotanninmu idan mun ɗaura.